Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Daga cikin hanyoyin da ake samun kasuwanci akwai wasanni da kuma farauta. Ina ganin idan ne wannan bayanin ya kamata ya rufe basin tattalin arziki, saboda abubuwa suna da yawa, muna da ƙarancin lokaci. Na ganin yau wace rana? Yau Laraba, kusan za ta zama ranar ƙarshe ta watan Sha'aban, ko kuma ya zamanto gobe Alhamis ta zama ƙarshen Sha'aban, ya danganta da ganin wata ko ba ganin wata ba. Ala halin wannan yana da kyau rufe wannan bahasi so haka nan har bayan azumi kuma Allah ya kai mu ci gaba da bahasin tafsir, ko cikin azumi mun samu lokaci mu ci gaba da yinsa ba mu yi tafiye-tafiye da yawa ba. Abin da ke ciki shine wasanni. Dukkanin wani wasa halal ne, matuƙar bai cakuɗa da haram ba. Yawa kuma dukkanin wata kyauta da ɗan wasa zai samu halal ne. Yawanci wasa ya zama hanyar sana'a a duniya saboda farin cikin da yake sa mutane da kasancewarsu abu ne na nishaɗin al'umma. Mutane suna buƙatar wanda zai nishaɗantar da su, to su 'yan wasa suna kan nishaɗantar da mutane. Shi yasa ma misali mafi girman wasanni shine ƙwallon ƙafa. A masaba albayt ba mu da matsala da yin ƙwallon ƙafa, saboda al'aura ita ce a ƙwallaye biyu da kuma abin nan al'aura su kenan. So da haka ko da pant mutum ya sa zai iya yin wasa, sai dai abin da ya fi kyau ya sa gajeren wando da yan riga, wannan ba shi da matsala dangane da al'aura, saboda haka ba shi da matsala. Sannan kuma wajen wasanni din yana da kyau idan stadium ce maza da mata, to yanzu ɓangaren mata keɓe da ɓangaren maza. Na'am, da za su zamanto suna shiga tare, suna fita, suna zama, da ba haramun ba ne, amma musulunci baya son haka. Don haka abin da ya fi kyau shine saboda kiyaye fasadi da barna kada ta faru da cakuɗan maza da mata wanda bai dace ba, yana da kyau a ce wajen shigar maza daban, wajen shigar mata daban. Duk da musulunci bai haramta su kasance wajen shigar su ɗaya ba, amma dai ba kyau a ilimin akhlaq na musulunci, ba kyau. To saboda haka ba matsala, ya halatta a sa wani abu a yi wasan doki, tseren doki, tseren raƙumi, tseren wasan harbe-harbe, wasan takobi, wasan jido, wasan kasanan dai, wasan jifa da wasanni daban-daban wanda ba za su kirgu ba. Mafi girman su yau shine wasan ƙwallo, ƙwallon kafa, ƙwallon hannu da sauransu. So da haka ba matsala a abin nan. Sai dai abin da ba a so shine ɓangaren da suke wasa kowa ya sa kuɗi, in wani ya ci wani ya ɗauka, wannan ya zama caca. Amma da wani mutum ne na uku zai sa kuɗi su su yi wannan ba komai, ko nawa ne yau. Amma a sa kuɗi tsakanin masu wasa biyu wanda ya ci ya ɗauka, wannan shine cacar da musulunci ya haramta. Kuma dukkan abin da yake caca ne wanda yake yakan kai ga haram, to musulunci ya mai da shi haramun ne. Yawa musulunci ya mai da shi haram. Shi yasa ba zai yi ba ya zama to an yi wasanni wanda yake akwai tsarecin mata a ciki da sauransu, wannan duk bai halatta ba. Akwai kuma wasannin da suke ba su da kyau sosai, musulunci na karanta su saboda cutarwa ga dabbobi a ciki. Idan ba cutarwa ba komai. Misali a sannan kuma kawai misali da nan za mu ga wasu malamai sun hana fada, sanya zakaru fada saboda suna cutuwa, kuma sa kuɗi, musamman ɓangaren da mai zakara na ɗaya da mai zakara na biyu ne suka sa kuɗi, wannan ya zama haram. Idan wani mutum na uku ya sa kuɗi, to ya zama mummunan abu ne saboda cutarwa ga dabbobi. Amma yin su biyu ne suka sa kuɗi, ko ya sa kuɗi ɗaya ɗauka, wannan ma ya zama haram, ya zama caci kenan. Muhimmi dai kada wani ya sa kuɗi, wannan ya sa kuɗi, wannan ya sa kuɗi, wani ya ɗauka. Sannan kuma har ila yau wasannin ƙwallon kafa, wasannin boxing, wasannin kokowa, wasannin fada, matuƙar babu cutarwa gare wanda yake cutarwa ce ta hakika gare shi ma ba komai. Kuma lallai idan wanda ya ji wani ciwo dole sai ya biya diya, yauwa, ko kuma ya biya maganin jinyarsa idan sun yi shar'i cewa ba diya tsakani. Kamar yadda yake wasanni za mu ga ai ba batun diya. Wasanni za a yi boxing ɗaya jiyo ɗaya ciwo, kuma ba batun diya a ciki. Amma shar'an a musulunci ko da an sayar da diya, Dimnan ne wani lokaci ake shirya diya, wani kuma tasrihan ne ake sarraha cewa ba diya, wani kuma daman wasan haka yake. So da haka, amma duk da haka a musulunce in ya je wani cewa wajibi ya gyara shi, ya ɗau takalifin yi masa jinya da samun lafiyarsa. Hakanan ma daga cikin abubuwan da suke wasanni wanda yake ana samun kuɗi ta hannunsa akwai na ilimi, kamar gasan ilimi. A zuwa ce gasan ilimin physics tsakanin ɗalibai ma ana yin wannan tsakanin makarantu. To wannan ma yana da muhimmanci sosai, musamman ma idan ana so a ƙarfafi ɗalibai ko kuma ana so a ƙarfafi yaɗa ilimi. Wannan abubuwa suna da muhimmanci. To dukkan su suna da muhimmanci sosai kuma suna da kyau matuƙar gaske. So da haka neman kuɗi ta hanyar wasanni ba matsala. A yi kwangila ɗan ƙwallo ya samu kuɗinsa, ko kuma tseren mota ko tseren keke ko tseren babur ko kowane wasanni ba za su kirgu, suna da yawa. Yanzu sai ka ƙirga guda 20 yanzu nan. Yawa. Abu na biyu da muke son magana akai shine farauta. Yawa, akwai batun yanka. Wannan yanka ba a son mutum ya ɗauki sana'arsa ta zama yanka dabbobi. Wannan mun faɗe shi a cikin gabatarwar makaruhai. Dole mutum ya yanka, ya zama ya kware a yanka da sauransu, amma gaskiya makaruhi ne, karanci mai tsani ya zama yanka dabbobi yake ana biyan shi kuɗi. Ba haramun ba ne, amma makaruhi ne sosai. Yawancin makaruhi abin da suke jawa shine su jawo ƙeƙashewar zuciya da sauransu. Akwai sana'o'i da yawa da mutane ya kamata su ringa yi dangane da abin da ya shafi dabbobi. Sai da kasusuwan dabbobi da ake amfani da su, za ga an tattara su. Ina ma dai mutane za su ga kima wannan a mahauta, a cire naman gaba ɗaya kawai ya zama ba kashin, a tara su a yi abubuwan da ake da su na sinadarai. Wannan muhimmi ne. Fatu, gashi, ga sunan dai da sauransu wanda yake ana iya amfani da su wajen samun kuɗi sosai da kai su ma ƙasashe da wanda musamman ma fata, musamman kuma gashin su a ƙasashe masu sanyi da suke da gashi da yawa. Farauta, yawanci farautar da ta halatta farko a musulunci shine farautar dabba da take ta daji. Yauwa, idan aka farauce ta namanta ya tsarkaka kuma ya halatta a ci ko da ta mutu. Sai dai akwai sharuɗa. Na farko, idan farauta ce, tunda ba farauta kifi, farauta kifi ta da sauƙi. Farauta ga wanda yake so ya farauta, dole abin da zai yi ya zama mai yana da kaifi, kamar mashi, kibiya, takobi da sauransu, ta yadda da ya harbe shi zai ratsa shi, har da bindiga a wannan lokaci. Nan wasu malamai da yawa sun ce bindiga ba ta wadatarwa, musamman kiyasi da cewa wancan zamani ba bindiga. Wasu kuma sun ce a ba ta da matsala, bindiga ba ta da matsala, tana kama da mashi da kibiya ne. Me bambancin su? Bindiga idan tana da ƙarfi za ta huda shi ya faɗi, jininsa ya zuba, ya mutu, shikenan, ya yi gargara ya mutu kenan, ma'ana ba ya yi mushe ba, amma ya halatta a ci da sauransu. Sannan amma sharɗin shine wanda zai farauta ya zama musulmi. Idan wanda ba musulmi ya farauta, to lallai ba za a ci ba. Sharɗi na biyu kenan, wato musulmi ne ya zama shine zai farauta. Na sharɗi na uku, abinda za a yi farauta da shi ya zama mai kaifi. Yauwa, ya zama to mai kaifi. Ko da ke wannan mun faɗe shi a matakin farko, a cikin na ɗaya mun faɗi kaifinsa shi ma ta kasance mai kaifi. Amma sharɗi na uku za mu iya ƙara da cewa ya zamanto da nufin farauta. Da haka kawai dan wasa ya harbi tsuntsu a sama da bindiga, ko ya harbi gada a ƙasa da nufin wasa, sai ta faɗi ta mutu, to bai halatta ba a ce, saboda da nufin wasa yi. Sharɗi na huɗu ko in ce na biyar, ya zamanto ya yi ambatan Allah yin harbin. Da ya harbi bai ci ambatan Allah ba, to lallai in ya mutu ba za a ci ba. Sai dai idan ya tarar da shi da rai, bismillah ya yanka, to lokacin zai yi a ci idan aka yi bismillah aka yanka shi. So da haka idan da zai harbe shi ya faɗi ba ya ce bismillah ba, to ya sani shi kenan. In zai iya zuwa yanka shi, shi kenan. Amma ba zai iya yanka shi misali kafin ya je ya mutu, to ya yi mushe. So da haka masu farauta su kiyaye su ambaci Ubangiji kafin su yi harbi lallai. Sannan kuma shar'i na gaba shine ya zamanto a kada ya riske shi a raye. Yawwa, idan ya harbi abun, abun yana shure-shure, idan ya je ya tarar da abun da rai kuma ya zamanto zai iya yanka shi, to dole yanka. A gane wannan, ba ya je ya tarar da shi ba sai zo na kallon sai na shure-shure. A shi yasa in ya harbe shi sai ya tafi wajen abun, ya sauri zuwa wajen abun. Idan ya zamanto abun ya gama ya mutu, to shi kenan ya halatta ce. Amma idan ya je tarar bai mutu ba fa, me zai?
Sai ya yanka shi, bai yanka shi bai mutu, shikenan ba zai ba, a ci ya zama haramun, a ci ya zama mushe. Yawa, shi yasa ake son ya gaggawa zuwa gare shi bayan ya harbe shi domin ya yanka. Idan bai tarar da shi, shikenan. Idan karnuka ya tura suka kama, idan sun kama mishi dare sai yanka, in kuma ba da rai ba ne shi ma ya halatta a ci. Abinda karnuka suka kama a farauta shine ake cewa kafin tura su shi ma a ce bismillah. Amma farautar kifi ta fi sauƙi, saboda ita farautar kifi ba ta da sharuɗa irin na farautar sauran dabbobi. Ba maki shi yasa mutane suke ce mishi musulmin nama, wallahi Allah ba mu sani ba me shi kuma sa kafir nama ne ko wallahu alam. Ko kuma mutane suna nufin nama mai sanyi, saboda kifi nama ne mai sanyi, kaza ma nama ne matsakaicin sanyi, ana lissafa shi sanyi saboda tsuntsu ne, amma ba su kai kifi sanyi ba. Amma dabbobi su nama ne mai zafi, mai nauyi sosai, musamman masa yana da nauyi sosai namansa. Shi yasa da yawa mutane sukan girma su manyanta za su suke daina cin duk wani nama mai zafi, har tunkiya da akuya sukan daina ci, balantana sa da yake da nauyi sosai. Alayi halin, a kifi idan ko ba musulmi ba ne ya farauce shi, kuma ba sai an yi bismillah ba, shi muhimmi shine a jawo shi ya fito waje ya mutu a waje. Shi kifi shine halatta ci. Shi yasa idan kifi ya mutu a ruwa ya zama mushe, sai da a zubar. Amma idan aka jawo shi ya fito, ko da yaro ne ya jawo, ko ma me kai, ko da teku ne ta yi ambaliya ta watso shi kan sahara ya kasa koma ya mutu, ya halatta ci, saboda ya mutu a wajen ruwa ba cikin ruwa ba. Shi yasa shi ba shi da sharɗin a ce bismillahi, ba shi da sharɗin musulmi ya zama shi ya farauce shi. Sharɗinsa shine kawai da a jawo shi ya fito wajen ruwa ya mutu a wajen ruwa, ko da kansa ne ya faɗo waje, yana tsalle ya faɗo ko teku ta jefo shi, to shikenan. Idan sannan kuma mutum idan da kansa ya faɗo ruwa ko aka jefo shi, ba mutum ne ya kamo shi ba, idan ka zo ka tarar da abin nan ya riga ya abin nan, wato idan ya fito daga ruwan rayayye kuma ya zamanto mutum ya ɗauke shi kafin ya mutu, ba komai, ya zama hala. Amma idan ya mutu kafin ka ɗauke shi ya zama mushe. Sharɗinsa kenan, wannan ne sharɗinsa wanda yake mai abin nan. Sannan kuma kifin nan da ake ci dole zamanto yana da ƙaya, yana da abin nan da yake da suna wato scale da yake mamaye shi. Ko da ko scale din ya saje da fata, sai dai akwai shi babu komai. Da akwai kifin da sumul sumul yake amma yana da scale, scale din ya saje da fata ne, wannan ma ana cin shi. Akwai wanda kuma yana girma scale din yana yankewa, yana karuwa, yana zubewa, shi ma ana cin sa tunda zai girma ba scale. Akwai wanda kuma yawanci su ne masu girma tare scale din su, duk da ya halatta ce su, amma ba scale ya halatta ce. Shi yasa tarwaɗa a yi bincike sosai da ragon ruwa a tabbatar suna da scale ko ba su da scale, don tabbas ba su da scale akwai matsala cin su da sauransu. A idan shi wannan scale din ba dole ba ne zama ya rufe dukkan jikin dabba kifi shi ma. Yawwa, kawai dai ya isa ya zamanto kifi irinsa yana da scale, ko da shi ba su da scale amma jinsinsa suna da scale. Yawwa, ko da ba shi da scale a abin nan din shi, idan ma a gefen kansa kawai in akwai scale ya wadatar, a gefen jelarsa kawai in akwai scale ya wadatar shine. Idan aka kama kifaye a cikin abin nan shabaka, wato cikin raga, idan kafin a fito su da su ruwa, wanda ya mutu kafin a fito da su ruwa ya zama mushe, ba zai ba a ce, saboda sharɗi ne sai an fito da shi waje. Saboda haka idan kuma kifi ya koma ruwa bayan ya fito sai ya mutu, shi ma ya zama haram, ya zama mushe. Ina ganin wayannan su ne takaitattun bayanai da ya kamata mu yi game da batun tattalin arziki. Mu dakata a nan. Muna neman duk wanda ya ji wannan bayanai na tattalin arziki kuma yake da tambayoyi ya aiko ta site ɗinmu ko email. Sannan kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana lutufinsa, ya sa mu fara azumin watan Ramadan lafiya, mu kare lafiya, ya kara mana lafiya, ya tsawaita rayuwar mu cikin biyayya gare shi, ya ba mu ikon riskar maranoni masu yawa wajen hidima gare shi ga addininsa, ya sanya mu cikin waɗanda suke samun ceton manzon Allah da alayensa tsarkaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.